Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sakuwa ku ji tsohon mataimakin shugaban kasa Namadi Sambo ya goyi bayan gamayyar League of Northern Democrats. Jagoran jam'iyyar NNPP na ƙasar Rabi'u Musa Kwankwaso ya ce zai lashe zaɓen shugaban ƙasa a 2027. Wani jigo a jam'iyyar APC a Kano, Musa Ilyasu Kwankwaso, ya gargaɗi 'yan Najeriya da su daina siyasantar da lamuran tsaro. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura. Wani jigo a APC a jihar Kano, Musa Ilyasu Kwankwaso, ya gargaɗi 'yan Najeriya da su daina siyasantar da al'amuran tsaro. Kwankwaso ya bayyana cewar siyasantar da al'amuran tsaro na kawo cikas ga ci gaban yaƙi da rashawa tsaro da gwamnatin tarayya ke yi. Jaridar The Nation ta ce ya bayar da wannan shawara ne lokacin da yake zantawa da manema labarai a Kano. Kwankwaso ya yaba da matakin da ƙaramin ministan tsaro ya ɗauka na komawa Sokoto domin yakar 'yan bindiga. Jigo a APC ya kuma yaba da ƙoƙarin Matawalle, wadda ya sanar da bayar da tukuici naira miliyan 20 ga duk wadda ya bayar da bayanai da za su kai ga kamo 'yan bindiga, kamar yadda rahoton jaridan Tribune ta tabbatar. Da farko mutane suna sukar ma'aikatan tsaro saboda ta ki ɗaukar matakai, amma yanzu da aka ɗauki matakan yaƙi da 'yan ta'adda, waɗannan mutane sun dawo suna caccakar ma'aikatar. Wannan munafurci ne. Waɗanda suka yi hakan suna cin gajiyar ta'addanci da yake kashe mana mutane, shi yasa suke mai da lamarin ya zama siyasa. 'Yan ta'adda na kashe mutane kullum, kuma lamarin ya taɓarɓare. Yanzu ma'aikatar na ɗauki matakai ta yadda har an kashe 'yan ta'adda 80. Me yasa mutum mai hankali zai fito ya soki hakan? In ji Musa Iliyasu Kwankwaso. Ya kara kuma da cewa masu sukar gwamnatin tarayya kan matakan da ta ɗauka na fannin tsaro suna so su ɓata sunan shugaban ƙasa ne kawai saboda tunanin 2027, wadda ba domin ƙasar suke yi ba. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Namadi Sambo ya goyi bayan gamayyar League of Northern Democrats. Tsohon gwamnan Kano Malam Ibrahim Shekarau shine shi ke jagorantar ƙungiyar domin kawo sauyi a Najeriya. Namadi Sambo ya faɗi hakan ne bayan karɓar bakuncin ƙungiyar ƙarƙashin jagorancin Shekarau a Kaduna, kamar yadda Tribune ta rawaito. The Nation ta rawaito cewa Sambo ya bayyana cewa abin takaici ne yadda rashin tsaro ya kawo saiko a harkokin noma da ilimi a arewacin Najeriya. Babu daɗi yadda rashin ya lalata harkokin noma, ilimi da kuma ɓangaren lafiyar yara da mata. Wannan matsala ta sake kara talauci tsakanin al'umma da rashin daidaito arewa da ma kasa baki ɗaya, in ji Namadi Sambo. A ɓangaren sa, tsohon hafsin sojoji Lieutenant Janar Abdulrahman Dambazau ya ce yadda komai ya lalace arewa yana buƙatar matakin gaggawa. A cikin wata sanarwa da ya fitar, tsohon ministan ya yaba wa ƙungiya a ƙoƙarin kawo sauyi a matsalolin yankin. Ya yi alƙawarin shiga lamuran ƙungiyar domin ba da tashi gudumawa wurin kawo ƙarshen matsalan da ake fuskanta. Umar Arto shi ya kafa ƙungiyar, inda aka ba Malam Ibrahim Shekarau mukaddashin shugabanta. Jagoran jam'iyyar NNPP na ƙasa Rabi'u Musa Kwankwaso ya ce zai lashe zaɓen shugaban ƙasa a 2027. Kwankwaso, ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar a zaɓen 2023 wadda ya zo na huɗu a zaɓen, ya yi wannan furci ne a ranar Asabar a birnin Katsina. Jaridar Premium Times ta rawaito cewa ya yi wannan furci ne lokacin da ya kaddamar da sakatariyar jam'iyyar NNPP da ke kan titin IBB a birnin Katsina. Kwankwaso ya je Katsina domin ziyarar ta'aziyya ga iyalan 'Yar'adua bisa rasuwar Hajiya Dada, kamar yadda rahoton da Kebul ta tabbatar. A cewarsa, jam'iyyar a shirye take ta karɓi ragamar shugabancin ƙasar, jihohi da sauran makamai a faɗin ƙasar nan na zuwa 2027. Kwankwaso ya bayyana cewa jam'iyyar na kan hanyar samun nasara a zaɓen 2027 mai zuwa. Ina so in tunatar da ku cewa jam'iyyar PDP ta riga ta mutu, domin muna cikin jam'iyyar. Tunda muka fita daga kan layi, mun yanke shawarar taka musu birki, in ji Rabi'u Musa Kwankwaso. Ya kira ga 'yan Najeriya, musamman mata da matasa, kada su bari a yaudare su da taliya ko kuɗi a lokacin zaɓe mai zuwa. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.